Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 7 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da Abba Abbas kuwa ganin yadda suke ƙaunar junansu sai al'amarin ya yi masa daɗi sosai. Yana fatan Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninsu. Kenan shi ya kasance waliyyin mutum biyu, Salim ɗin da ita Naja'atu. A daidai lokacin da suke ƙoƙarin tafiya babbar makaranta, Allah ya saukar da ikonsa kan Halimatu wurin haihuwar cikin da ke jikinta. Ubangiji ya ɗauki ranta. Ba tare da ta haife abin da ke cikin nata ba. Mutuwar da ta girgiza zukatan al'umma da dama, musamman Yaya Ramlatu da Halisa. Kwana suka yi suna sambatu da zabure-zabure. Halima ta mutu da kalmar shahada a bakinta kuma ta mutu sanadiyyar haihuwa. Babu shakka abin alfaharin kowane musulmi kenan, duk wani mai ƙaunar Halimatu zai taya ta farin cikin samun rahamar Allah da ta yi. Dalili kenan da ya sanya mijinta da iyayenta ke jin sassauci a cikin zuciyoyinsu. Idan suka tuna da cewar fa Halima tuntuni ta manta da rayuwar duniya domin ta riga da ta gama dacewa. Duk wanda zai buɗi baki alherinta zai faɗa. Tabbas Annabi ya yi gaskiya da yake cewa mutuwar mumini ita ce ke sawa mutane su girgiza. Kuma duk wanda ya mutu jama'a na faɗa alherinsa, babu shakka Allah ya so shi da rahamarsa. Ubangiji Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin. To bayan kwana 7 ne da rasuwar Halimatu al'amarin ya kasance, inda su baban Malam Alhaji Sama'ila, Abba Magaji da shi kansa uban gayyar suka zauna suka tattauna maganar yin madadi da Naja'atu, wato Naja'atu ta maye gurbin 'yar uwarta Halimatu da ta ɗauka a matsayin mahaifiyarta. Kanta a tsakanin cinyoyinta ta ɗora duka hannuwanta saman kanta ta takure kanta guri guda sai kuka take tana girgiza kanta. Baba Talatu ta dafa bayanta a sanyaye ta ce, Naja'atu, yanzu kin ji komai daga bakin malam ko? Alhaji Abbas ba shi ne ya haife ki ba kamar yadda kike tunani. A'a, ba haka ba ne, shi ɗin ya kasance miji ga 'yar uwarki Halimatu. Allah ya ji ƙanta da rahama. Wannan dalilin ne ya sa su malam suka yanke wannan hukuncin a kanki. Babu laifi don kin auri mijin 'yar uwarki. Kuma dukkaninmu ba mu aikata haramci ba kamar yadda kike tunani da farko. Idan kin auri Alhaji Abbas hankalinmu zai kwanta saboda mun san zai riƙe mana ke da kyau da amana, kuma su Saddiƙa da ɗan uwanta Musaddiq za su ji daɗin kasancewarki a matsayin matar babansu. Za su dinga kallon ki tamkar mahaifiyarsu. Fuskar ta jage-jage da hawaye ta ɗago kanta tana kallon mahaifiyar tata. Girgiza kanta ta shiga yi kana ta ce, ni wallahi ba zan iya zaman aure da shi ba. A uba fa na ɗauke shi, kuma ya za a yi ku ce za ku ɗaura min aure da shi bayan dukkaninku kun san da maganar Salim. Wannan ai abin kunya ne a gurinsa a ce ya aure ni bayan shi ne ya raine ni, ya riƙe ni a matsayin 'yarsa. Kawai kuma saboda mutuwa ta ratsa tsakaninsa da matarsa sai ku ce za ku yi masa madadi da ni? Ni wallahi ba na son sa. Ta ƙarashe magana cikin gashsheƙar kuka mai ƙarfi. Baba Malam ya ce, ai dama ba cewa muka yi dole sai kin so shi ba. Cancanta muka duba, shi ya sa muke yanke wannan hukuncin. Saboda haka ina so ki cire maganar kowane namiji a cikin ranki. Domin kuwa matuƙar ni na haife ki to ba ki da miji sama da mijin 'yar uwarki, wato Alhaji Abbas. Za ki aure shi ko ba kya son sa. Nan gaba idan kin yi hankali za ki gane abin da muke nufi da yin hakan. Da rarrafe ta isa inda yake ta riƙe hannunsa, jikinta sai ƙyarma yake yi, ta ce, wallahi Baba Malam za ku jefa rayuwata cikin garari. Saboda na faɗa muku iya gaskiya shi ne ba zan iya zaman aure da shi ba. Na farko ya yi min tsufa kuma abin kunya ne a ce ya aure ni alhalin ni 'yarsa ce. Bayan haka kuma ya san shi ne waliyyina a gurin ɗaurin aurena da sa. Abba Magaji ya fusata ya kai mata mari da bayan hannu. Jikinsa na tsuma ya ce, don ubanki har wata cancanta kike nema? Da me kika fi Alhaji Abbas ɗin da har kike kiransa tsoho? Ana nuna miki abin da ya dace da ke kina maganar abin kunya? Kina nufin dukkaninmu ba mu san abin da ya dace ba kenan? To wallahi tallahi na ƙara jin kin buɗi baki kin yi wata magana a nan gurin sai na fitar miki da jini. Shashashar banza da wofi. Shiru ta yi, jikinta sai rawa yake yi, hawaye kuwa kamar an buɗe famfo. Sai faman girgiza kanta take tana toshe bakinta tamkar wata zautacciya. Tausayi ta bawa Baba Malam ya kalli Alhaji Magajin a natse ya ce, Yarinyar nan taurin kai ne da ita. Ina ganin za mu sake zama mu tattauna kan magana. Ba na so a yi abu daga baya kuma a zo ana da na sani. Alhaji Magaji ya ce, Malam, babu wani zama da za a sake yi. Idan wata magana ta fito daga ɓangaren mu, ba za su ji daɗi ba tunda ka ga su ne suka zo mana da magana. Yana da kyau mu ba su goyon baya kan abin da suka zo mana da shi. Duk mutumin da ya nuna yana ƙaunar haɗa zuri'a da kai to ka tabbata ba ƙaramin so yake maka ba. Haƙiƙa na san abokina Abbas ya ji daɗin zama da Halimatu. Shi yasa ya buƙaci a ba shi Naja'atu ta zame masa madadinta. Don haka tun da mun riga mun gama magana, babu daɗi kuma a je a ce musu wani abu daban. Baba Malam ya ce yarinyar ce take bani tausayi, bana son wannan kukan da take yi. Yana ɗaga min hankali, amma tun da ka ce haka shi kenan, Allah ya sanya alkhairi cikin al'amarin, ya kawar da kowace irin fitina da za ta biyo baya. Baba Talatu da shi magajin suka amsa da amin, miƙewa ya yi musu sallama da niyyar tafiya gida. Dan lokacin 10 na dare ma ta wuce. Fatan sauka lafiya suka yi masa, ya ɗauki hularsa da key ɗinsa ya fita daga gidan. Cikin tausasawa ya kalle ta da faɗin, ki tashi ki je ki kwanta, komai ya yi tsanani maganinsa Allah. Kuma ina so ki zauna ki yi tunani kan wannan hukuncin da muka yanke a kanki. Mu ne muka haife ki, ba za mu cutar da ke ba. Da mutumin nan ba nagartacce ba ne to da ba za mu amince da buƙatarsa ba. To mun tabbatar da cewa idan muka ɗauke ki muka ba shi, muna da tabbacin zai kula da ke kamar yadda ya kula da ke a lokacin da baki san kanki ba. Miƙewa ya shiga ɗaki bayan ya gama maganarsa. Baba Talatu ta jima tana rarrashin ta kafin ta miƙe ita ma ta bi bayan malam ɗin suka bar ta ita kaɗai a tsakar gidan tana kukan zuci. Mamaki take sosai, wai ashe dama Abba Abbas ɗin ne ya buƙaci aurenta? Ita duk a tunaninta su Baba Malam ne. Girgiza kanta kurum take tana mamakinsa. To ta aure shi ta yi yaya da shi, ta yaya za ta iya rayuwar aure da shi? Lallai ma, ita abin ma mamaki yake bata, ko kunya bai ji ba ya ce zai aure ta bayan yana amsa sunan uba a gurinta. Gashi kuma ya san da maganar Salim. Ai kam ba za ta yarda ba, duk yadda za ta yi sai ta rushe wannan auren. Sam ba za ta auri tsoho ɗan shekara 50 ba. Haka kawai sun gina soyayyarsu da masoyinta ya zo ya yi musu kutse a rayuwarsu, ko kunya baya ji zai zo da wannan maganar. Ƙwafa ta ta miƙe ta shiga ɗaki. Tana shiga ɗakin ta ji sheƙar kukan Sadiqa suna kwance ita da Musaddiq a katifa. Ta rungume shi sai kuka take yi. A gigice ta kunna hasken wayarta tana haske su. Saddiqa ta rufe idonta tana sake takure jikinta guri guda. Ke Saddiqa, menene? Dama baki yi bacci ba? Saddiqa ta miƙe tsaye tana goge fuskar ta, ƙarasawa ta ta zauna gefen katifar tana kallon ta. A sanyaye ta ce, me kike kuka? Na faɗa miki ki daina wa mama kuka idan kina so ta dinga samun rahamar Ubangiji. Saddiqa ta goge fuskar ta tana kallon ta ce, ni ba mama nake wa kuka ba. Na san abin da nake yi a halin yanzu. Mama babu abin da take da buƙata a gurinmu sai addu'a ba kuka ba. A ɗan sanyaye ta ce, to me kike wa kuka? Saddiqa ta kalle ta wasu hawaye na sake zubo mata ta ce, Yaya Naja'atu, me yasa kike nuna ƙiyayyarki ƙarara a kan abbanmu? Gabanta ne ya faɗi sai ta sha kunu. Ta ce wane irin magana ce wannan Saddiqa? Kada ki ce min ke ma kina goyon bayan na aure shi. Saddiqa ta ja majina tana goge hancinta ta ce to menene aibu a ciki don kin auri abbanmu? Ai ba wani abun ba ne, kuma ba ke kaɗai ce kika taɓa auren madadi ba. Yaya Naja'atu, idan kika maye gurbin mahaifiyarmu za mu ji daɗi sosai. Don Allah ki yi mana wannan alfarmar. Ki daina nuna ƙiyayyarki a fili. Shiru tai tana nazarin maganar yarinyar, wai shin da suke ta wannan maganar ta yaya za ta fara ne? Wane matsayi za ta ajiye shi, miji ko mahaifi? Ba fa zai yiwu ba. Ta kalli Saddiqa da ta ƙura mata ido tana jiran amsar ta ce Saddiqa, na yi wa abbanku ƙanƙanta kuma shi ma ya yi min girma. Bayan nan kuma ni matsayin mahaifi yake a gurina, ba zan iya rayuwar aure da shi ba. Kuma ki daina tunanin ina ƙinsa, wallahi ba na ƙinsa. Saboda Abba Abbas ya yi min abin da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Kawai dai ba na tunanin zan iya rayuwar aure da shi. Saddiqa ta ce, to idan baki aure shi ba kin san dole ya yi aure, kuma gabaki ɗayanmu ba mu san matar da zai aura ba. Kin ga za mu shiga halin ƙaƙa na ƙayi tunda dai kin san ba ƙaunar mu Anty Halisa take ba. Kin ga rayuwar mu na cikin ƙalubale ni da Musaddiq. Eh gaskiya ne duk maganar da kika faɗa, to ai ba dole sai kun zauna tare da matarsa ba. Sai ku dawo gidan Alhaji da zama ko kuma ku dawo gidan nan. Na san Baba Talatu za ta riƙe ku, to meye abin tashin hankali? Sadiqa ta shiga girgiza kanta zuciyarta na wani irin ɗaci ta ce, Yaya Naja'atu, Kin manta maganar Abbanmu kenan? Kin san fa ya sha faɗa cewar mutuwa ce kawai za ta raba shi da 'ya'yansa. Ba na tunanin zai amince ya kawo mu nan mu zauna. Ke ko gidan Alhajin da kike magana ba zai bar mu mu je ba duk da cewa gidansu ne. Naja'atu shiru ta tana tunanin al'amarin. Babu shakka zaman Saddiƙa da Musaddiq hannun Halisa gagarumin haɗari ne, za ta iya cutar da su ta kowace siga. Ita ce za ta riƙe su tamkar uwarsu, to ita kuwa ko a mafarki ba ta tunanin za ta koma gidansu a matsayin matar mahaifinsu. Insha Allahu ta bar gidan har abada. Ganin Saddiƙan ta tsira mata ido ya sa ta ce, to ki kwanta ki yi bacci, zan yi tunani kan maganarki. Saddiƙa ta ji farin ciki ya rufe ta, ta ce to shi kenan yaya Naja'atu, na gode. Yaushe za ki gama tunanin? Kallonta ta yi na minti 2 ta ce ke dai tunda na ce zan yi to zan yi, duk hukuncin da na yanke zan faɗa miki. Sadiqa ta ce to Ubangiji Allah ya sa na ji alkhairi. Amin ta ce a taƙaice. Sadiqa ta juya ta kwanta tana addu'ar Allah ya sa ta amince da maganarta. Tsuru ta yi ta zura wa guri guda ido tana tunanin yadda za ta yi ta rusa wannan gagarumin al'amarin da ya tunkaro ta. Kira ne ya shigo wayarta da ke gefenta, ta ɗauka hannu na rawa. A kunne ta sa wayar ta fashe da kuka ƙasa-ƙasa ta ce my prince, ka ji abin da Abba Abbas ya ɓullo da shi ko? Salim da ke kwance kan katifarsa ya ce menene ya faru? Ni ban ji komai ba. Juyawa ta tana kallon bayanta don ba ta so ta yi wata magana ya kasance Saddiƙa ta ji. Sai da ta tabbatar da bacci take yi sannan ta sake sassauta murya. Ta shiga faɗa masa abin da ke faruwa. Miƙewa zaune da sauri, lokaci guda gumi ya tsatsafo masa. Ya ce da gaske kike wannan maganar ko kuma dai tsokana ta kike yi? Hmm, wane irin tsokana? Wallahi tallahi da gaske nake. Wai Abba Abbas shi ne ya buɗe bakinsa yake faɗa wa su Baba Malam yana so a yi masa madadi da ni. Katifar da yake kai ya doka da hannunsa da ƙarfi ya ce kai, ka ji wata tatsuniya. Shi yanzu don girman Allah bai ji kunyar faɗar wannan maganar ba. To shin wai ko ya manta abin da yake tsakanina da ke ne da har zai bijiro da wannan tatsuniyar? Ta ce oho, ni gani nake kawai son zuciya ne. Ya ma za a yi ya ce haka bayan shi da bakinsa ne ya ce mu daidaita kanmu zai ɗaura mana aure. Kuma saboda mutuwa ta ratsa tsakaninsa da matarsa sai ya ce a mayar masa da ni a madadinta. Salim ya wani murmushi na takaici ya ce ke ni fa na daina mamaki. Wallahi zai aikata. Dama yadda yake wani kula da ke da wani taka tsantsan a kanki akwai alamun tambaya. Dama so yake matarsa ta mutu ya aure ki. Saboda haka ni kuma wallahi ba zan bar masa ba. To in ban da ma rigima ina ke ina shi shekara 50 har yake tunanin auren yarinya 'yar ƙarama kamar ki 16 years. To idan ya aure ki yayi yaya da ke? Ya ja tsaki. Ni wallahi Salim mamaki ma ya hana ni na ce komai. Baka ga yadda su Baba Malam suke murna ba. Wannan ai tauye wa mutum haƙƙi ne, ni duk na rasa ma yadda zan yi. Ya ce ke ce kuwa kike da yadda za ki. Tun kafin yafiya ta yi nisa ki yi ƙoƙarin kin rusa maganar. Ni kuma gobe idan Allah ya kai mu idan na je ɗaukar shi domin zuwa kasuwa zan yi masa magana akan ina so ya zo gurin Baba Malam kan maganar auren. Sai na ji me zai ce. Ta ce to yauwa ka yi masa hakan, na san dole kunya ta sa ya kasa magana. Ni wallahi duk mutuncinsa ma ya zube a idona. Ta ja tsaki ta ƙarashe magana. Ya ce baby ki daina wani damuwa, ki kwanta ki yi bacci. Ba zan bari wannan al'amari ya tabbata ba. Duk yadda zan yi to zan yi na rusa al'amarin. A sanyaye ta ce tom shi kenan my prince, ka yi bacci mai daɗi ka ji ko? Ya ce ke ina wani maganar bacci mai daɗi a gurina. Wannan dattijon na nema ya sa zuciyata ta buga. Hmm kawai ta ce, don ta rasa ma abin cewa. Kashe wayar ta yi ta zurfafa cikin tunani da nazari. Gabaki ɗaya ba ta so ta yi masa rashin kunya saboda shi mutum ne mai mahimmanci a gurinta. To amma tun da ya ɓullo da wannan maganar kashi 50 na ƙima da mutuncinsa suka zube a gurinta. Lambarsa ta laluba ta dinga kallon lambar kamar shi take kallo. Shawara take da zuciyarta shin ta tura masa text ko kuwa? Wata zuciyar ta ce idan kika tsaya lako-lako kan wannan al'amari to za ki yi kuka da idonki. Da sauri ta shiga rubuta masa text kamar haka: Assalamu alaikum abbanmu. Barka da dare, ina fatan kana nan lafiya. Abba, wata magana na ji daga bakin su Baba Malam kuma sun ce kai ne ka zo musu da magana. Shi ne nake so na ji daga bakinka. Tana tura masa text ɗin ta kashe wayar. Kwanciya tai tana takure jikinta, hawaye ne ke ƙoƙarin ƙwace mata. Tana ƙoƙarin hana shi fita. Sai bayan da ya dawo daga sallar asubahi ne ya kunna wayar tasa, ai kuwa text ɗin ne ya shigo.
Ya saurin buɗewa yana dubawa. Ya karanta ya kai sau 5 ya girgiza kanshi lallai. To bata yarda ba kenan? Tana so ta ji daga bakinsa, shi kam bai san abin da zai ce mata ba. Kawai sai ya share bai mayar mata da amsa ba. Ya cire jallabiyar jikinsa ya kwanta rigingine kan bed ɗin yana tunanin rayuwa. Halisa ce ta shigo ɗakin jikinta sanye da hijab kamar wata mutuniyar arziki. Tun bayan mutuwar Halimatu wata shiriya ta zo mata. Take yin komai cikin rashin kuzari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.